To haka ake so. Amma mutumin da yake aikin alheri sannan ya bari, kuma yana jin daɗi, yana jin walwala saboda ya bari, to gaskiya akwai alaman tawayin imani, saboda al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyadati al-a'mali wa yanqusu bi naqsiha. Imani yana karuwa da karuwan ayyuka na alheri, sannan kuma yana raguwa da raguwan ayyuka na alheri. Allah ya sa mu dace. Akwai sanarwar da na manta ban ambata ba. Na farko, akwai Manara TV, suna sanya karatunmu daidai ƙarfe 6 zuwa 7, 6 zuwa 7 na magariba, magariba zuwa isha'i kenan, ko duk magariba za a ce, a kowace rana. Kuma bayan sallah za su ci gaba da sawa. Sai Radio Najeriya Horizon ne ko Horizontal? Horizon, na ga Horizon nan aka sa FM buɗe Jigawa State, kuma suna sa karatun da ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10. Kuma saboda shi ya fi covering ɗin yankin Katagum da yankin Jigawa da wani ɓangare na Yobe. To idan an samu wani, akwai wani gidan rediyon, shi ma zan faɗe shi idan ya tabbata. Ko da ba a sa karatun ma community radio na jihar Bauchi ba, ba matsala ba ne, saboda ƙananan hukumomi ne za su ji. Ko a hakan ma ƙananan hukumomi za su iya ji, ba matsala ba ne, ba abin na tada hankali ba ne. Daman an toshe ka ta wani waje, sai Allah ya buɗe maka ta wani waje. In an toshe ka a local government guda biyu ko guda uku, sai Allah ya buɗe maka local government guda takwas ko fiye da haka. To me abin damuwa? Kukan kurciya ma jawabi ne. Akramaka Allah, aminu billahi wa rasuli. Ubangiji ta'ala ya ce ku yi imani da Allah da manzonsa, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, kuma ku bayar daga abin da Allah ta'ala ya sanya kuma yewa a cikinsa, saboda abin da za ku bayar asali ba za ku ba ne, na Allah ne. Allah ya danka abin a hannayenku ne kawai. Wallazina amanu minkum, lalle waɗanda suka yi imani daga cikinku, wa anfaqu, kuma suka taimaka wa addinin Allah, suka kashe dukiyansu wajen ci gaban addinin Allah, lahum ajrun kabir, waɗannan suna da lada mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a cikin wannan aya, amara tabaraka wa ta'ala bil imani bihi, Allah ta'ala ya yi umarni da yi imani da shi, wa bi rasulihi, kuma a yi imani da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ala wajhil akmal, imani cikakke ba tare da nakasa ko tawaya ba, wadawami wa sabati ala zalik, da dawwama da tabbata bisa imani ba tare da rawar kafa ba, wal istimraru, da zarcewa da ci gaba a bisa imani har ya zuwa lokacin da yaƙini zai tarar da mutum, bi ma'ana mutuwa za ta ɗauke shi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku kuskura ku mace face kuna musulmi. Sannan wa abu da rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa Ubangijinka da imani shi kadai har lokacin da mutuwa za ta zo ta same ka. Wa hasa alal infaq, kuma Allah ta'ala ya kwadaitar bisa ainihin kashe dukiya da taimako na addini da bayin Allah, mimma ja'alakum mustaqlifina fi, daga abin da Allah ya sanya kuma yiwa a cikinsa ko wakilai a cikinsa. Duk abin da mutum ya mallaka, Allah ne ya baki. Mun sha faɗa, babu wanda ya zo da ainihin dukiya ko da kuɗi a hannunsa. Ko mutum ana kiransa a Yalwata ko Yalwa ake kiransa, haka ya zo hannunsa a dunkule, idan an buɗe babu komai a ciki. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mahaifiyarsa ta haife shi. Idan ka ga mutum yana da kuɗi a duniya ya nema.
Ba wayonsa ba ne, ba dabaransa ba ne, la haula lahu wala quwwa, baya da dabara, baya da ƙarfi sai bisa ikon Allah. Idan ya ce dabaransa ne da wayonsa, to idan ya duba zai ga sa'an kakansa, ba ma na ubansa ba, sa'an kakansa wanda tun kafin a haife shi yake neman kuɗi amma bai yi kulin ba, ko yake neman matsayi amma bai samu matsayin ba. Saboda haka duk abin da Allah ya baka, to kar ka yi gadara da ki, musamman ma ana taɓa ka ko ana neman ka taimaka wa addinin Allah, ka ce innama warithtu hadha al-mala kabiran an kabirin, na gaji wannan dukiya ne iyaye da kakanni. Mafiya yawa masu kuɗi za ka ga idan ka bi chain na ainihin dangantakansu ko lineage na ainihin dangantakansu, sai ka samu a tsakani ko wani tantirin matsiyaci, fatara ma sai da ya kusan haukata ki, amma ya fito a layi na ƙasa da ke ko na sama da ke yana da dukiya. Mai yiwa na ƙasa da ke ya samu wannan dukiya, amma sai ka samu ɗinkakken waje ko wani baƙin sarƙa wanda yake mai tabaibai da talauci ne. Saboda haka dukiya ba gadonta ake yi tun daga sama har ƙasa ba, kamar yadda yake ilimi ba a gadonsa tun daga sama har ƙasa. Ko masu sarauta da suke gado daga sama har ƙasa, a cikin an ɗauko tarihinsu aka zuba mutum 10 ko 15, sai ka samu waɗansu suna da martaba, suna da mutunci, waɗansu kuma sarakunan sai ka samu yan iska ne, ba su da mutunci a cikin al'umma. Saboda me? Saboda ba su riƙe kansu ba, ba su bi tsarin da ya kamata a bi ba. Saboda haka ko da ka gaji abu, martaban da na sama ya samu ka samu, ko girma da darajan da na sama ya samu ka samu. Saboda haka almuhim, duk abin da mutum ya mallaka Allah ne ya baki. To idan Allah ta'ala ya ce ka ba da addinin sa, kar ka yi rowa, domin Allah ya baka aro ne, zuwa wani lokaci zai ƙwace. In ya ga dama kafin ka bar duniya yana iya kwacewa, ko kuma in ya ga dama ya ƙwace ka, ba wanda ya sai kwato ka. Lokacin da ya ƙwace ka ka tafi lahira, za ka bar dukiyan nan, in ba ya sa'a ba wa 'ya'ya waɗanda suke shakatu su za su gaji dukiyar, kai baka more ba ko kuma su more. Ya sa aka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan kun yi imani da Allah da manzonsa, wa anfiqu, ku ciyar da dukiyanku, mimma ja'alakum mustaklifina fi, daga abin da Allah ya sanya ku wakilai. Amma kamar yadda Allah ya karanta mana da farko, mimma ja'alakum mustaklifina fi, daga abin da Allah, wato daga abin da kuka mai kanku a ciki, wato su ne suka kasance wakilai masu gado, alhali kuma ba haka ba ne. Mimma ja'alakum mustaklifina fi, mustaklif shine wanda aka maye shi, aka sanya shi mayewa. Sawa'un yana iya yiwa daga wajen babansa ya gada, ko mahaifiyarsa, ko daga wajen ubangidansa, ko haka kawai Allah ta'ala ya ɗauko dukiyan wani a can nesa ya danka a hannunsa. Ba abin da Allah baya yi. To daga wannan ake so ku bayar, kada ku yi rowa. Duk wanda Allah ya baki dukiya, Allah ya baki hanyar shiga aljanna cikin sauƙi. Wannan abin da sahabban Annabi suka yi kenan, har ya kasance fuqara'ul muhajirin suka kawo ƙaran masu dukiya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna son a bambanta, a raba ko a yi iyaka a tsakaninsu.